أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Barakallahu fik. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiin. Man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah madaukakin sarki ya ce hakika waɗanda suka yi imani, walladhina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa, wan nasara, da waɗanda suka zama nasara wato Kiristoci, wasabi'ina, da waɗanda suka zama sabi'awa. Man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa amila salihan, kuma ya aikata nagari cikin ayyuka, falahum ajruhum inda rabbihim, to waɗannan kam suna da ladansu a wurin Ubangijinsu, wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, kuma ba sa yin baƙin ciki. Wannan aya Ibnu Abi Hatim, Allah ya masa rahama, ya rawaito da isnadinsa zuwa al-Imamu Suddi cewa ya ji daga malamansa cewa abin da yasa aka saukar da wannan aya shine tattaunawa da aka yi tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Salman al-Farisi. Wannan wato gwarzo mai nagarta daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kwaɗaitu ga addinin musulunci tun bai san addinin musuluncin ba, ya kuma zaƙu akan sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun bai san shi ba, da niyyar ya yi imani da shi. Ya bar garinsu a ƙasar Farisa, ya yi tafiya da waɗansu mabiya addinin Kirista domin ya ga addinin Kiristanci ya fi addinin da shi yake kai na majusanci inda suke bautar wuta. Don haka ya gudu tare da waɗansu daga cikin malaman Kiristoci, ya taho da su har tushen inda ita ce cibiyar Kiristanci a wancan lokacin, wato a ƙasar Sham. Don haka ya zo ya zauna da su, ya ce a haɗa shi da waɗanda suka fi nagarta a cikin malamai da fada-fada na addinin Kirista. Aka haɗa shi da su, ya rinka zama ƙarƙashin wannan zuwa wancan. Ya samu masu nagarta da yawa daga cikinsu, amma kaɗan daga cikinsu kuma ya same su masu karɓar kuɗin mutane ne da ha'inci da damfara da sunan addini, amma ba malamai ba ne na gaskiya. To amma akwai waɗanda ya same su da gaske suna bautar Allah, suna kuma nagarta akan addini, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat, kamar yadda Allah ya siffanta wasu daga cikinsu a cikin Alƙur'ani. Don haka yayi bautar Allah daidai gwargwado a ƙarƙashinsu. Sai suka karantar da shi a cikin Linjila da suke aiki da ita cewa akwai wani annabi da Annabi Isa ɗan Maryama ya yi bushara da zuwansa, kuma zai bayyana ne a ƙasashen Larabawa. Don haka su ma duk abin da suke yi suna jiran bayyanar wancan annabin ne. Don haka suka riƙa masa wasici ɗaya bayan ɗaya. Idan wannan ya zo mutuwa sai ce duk wanda ka je wurinsa ka nemi ya sadar da kai da wancan annabin, in ka samu dama shine cikamakin annabawa. Kuma dukkan saƙonnin Annabi Isa ɗan Maryam ya taru ne kacokan akan duk wanda ya zo daga bayansa ya tattaru ya yi imani da shi wannan annabin na ƙarshe. Shi yasa Salmanu sai ya kwaɗaitu akan Allah ya sa shi kan ya samu haɗuwa da wannan annabin.
Har zuwa lokacin da Allah ya bayyanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ya yi amfani da kuɗinsa da duk abin da ya tara, ya bar ƙasar Sham bayan ya bar ƙasarsu domin ya zo zuwa Madina, ya zo ya samu haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya taso ya sha wahala matuƙa akan kwaɗayin haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya samu musulunci. Don a ƙarshe har bauta ya yi, an sai da shi a hanya, yana matsayin ɗan sarki har sai da ya zama bawa yana bauta. Amma a ƙarshe dai Allah ya cika masa burinsa, haƙarsa ta cimma ruwa, inda ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. An saye shi a matsayin bawa aka kawo shi Madinan, sai ga wanda yake nema yake jira bayan ya bar garinsu, shi kuma ya hijira daga Makka ya dawo garin. Don haka sai ya kai kansa gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan abin da malamai da yawa cikin sahabbai da tabi'ai waɗanda As-Suddi ya ji daga gare su sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Salmanu ya bashi labari akan nagartar irin mutanen da ya zauna da su, duk da cewa malamai ne na Kiristoci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi hum min ahlin nar, ai waɗannan tunda ba musulmi ba ne duk yan wuta ne. Sai Salmanu ya ce ka ya Rasulallah, waɗannan mutanen fa duk suna shiri akan za su yi imani da kai ne, ba su samu damar yin imani da kai ɗin ba har suka mutu. Sai Allah ya saukar da wannan ayar domin ya ba da amsa akan tambayar Salman. Shine Allah ce innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa, wan nasara, da waɗanda suka zama nasara, wasabi'ina, da waɗanda suka zama sabi'awa, man amana billahi wal yawmil akhir, matuƙar mutum yayi imani da Allah da ranar kiyama, falahum wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari irin wanda Salman ya faɗan nan, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'di, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirin da ya yi wa wannan ayar ya ce bayan Allah ya gama kissanta mana labarai na Banu Isra'ila da kuma ta'asar da suka tafka, duk abin da muka ji na tarihin Banu Isra'ila da abin da suka yi a baya ɗin nan zai sa ya bayu ga zuciyar mutum cewa Banu Isra'ila wato Banu Isra'ila gaba ɗayansu mutanen banza ne. Sannan zai sa mutum ya ji cewa babu nagari a cikin Ahlul kitabi. Sannan zai sa mutum ya ji cewa Banu Isra'ila gaba ɗayansu abokan adawa ne ga musulmi. Ya ce to shine Allah ya saukar da wannan aya don ya nuna maka cewa laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. To ga irin su nan, shine Allah ya ce innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani daga cikin wannan al'umma naku, wallazina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa a 'yan baya ɗin ma, wan nasara, da waɗanda suka zama nasara, wasabi'ina, da waɗanda ma suka zama sabi'awa, duka in ka tara su, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum. To shine Allah ya ce innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani. Su wane ne innal ladhina amanu a nan? Al-Imam Abul Faraj Ibn al-Jawzi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa Zadul Masir ya ce malamai magabata sun fassara innal ladhina amanu har da fassara kala biyar. Waɗansu suka ce innal ladhina amanu su ne qaumun mu'minuna, qaumun amanu bi Isa alaihi salam wa amilu bi shari'atihi. Su ne mutanen da suka yi imani da Annabi Isa daga cikin Yahudawa da daga cikin Nasara, waɗanda suka zama man amana, masu imanin nan. Don haka taukidi ne akan can gaba da aka ce man amana billahi wa yawmil akhir. Don haka innal ladzina amanu ba da al'ummar mu ake ba, da mutanen baya ake yi. Wannan shine fahimtar Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Waɗansu suka ce ma'anarsa innal ladzina amanu bi Musa wa amilu bi shari'atihi ila an ja'a Isa, fa amanu bi Isa wa amilu bi shari'atihi ila an ja'a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayar tana magana ne akan mutanen Annabi Musa da mutanen Annabi Isa ɗin duka, ba mutanen Annabi Isa kaɗai ba. Matukar sun yi aiki da shari'arsu zuwa bayyanan Annabi sallallahu alaihi wasallama, don haka su ne innal ladhina amanu ana. Waɗansu kuma suka ce a'a, ana magana akan munafukai ne.
Saboda Allah ya faɗi waɗanda galibi a wurin mutum zai ɗauka 'yan wuta ne. Ya ce hadu, ya ce annasara, ya ce asabi'ina. To sai fara da munafukai, saboda su ma a iya tsammani 'yan wuta ne. Sai Allah ya ce a'a, ba da haka za ka yi auna ba. Ai mutum yana iya zama yana munafuncin kuma ya tuba, yana yahudancin ya tuba, yana nasarancin ya tuba, ko yana sabi'anci ya tuba. Shi yasa Allah ya ce man amana billahi wal yawmil akhir, saboda Allah ya ce qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Don haka nan amanu da aka fara ana magana akan munafikai ne a cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ra'ayin Sufyan ath-Thauri. Waɗansu suka ce ana magana ne akan waɗanda suka fito gwagwarmayar neman addinin musulunci amma Allah bai sa sun samu ba, kamar irin Salman da ya yi sa'a ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana iya samun irinsa da ya fito shi kuma bai samu nasarar ba, yana neman inda zai musulunta amma Allah bai sa ya gano musuluncin ba har Allah ya ɗauki ransa. To Allah ya karɓi wannan niyyar tasa, ya zama innal ladzina amanu. Waɗansu kuma waɗanda su ne jumhuri daga cikin malaman tafsiri na magabata da kuma malaman yanzu sun ce humul mu'minuna min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ana magana akan muminai ne cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka innal ladhina amanu bi ma'ana innal mu'minina min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muminai cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, da muminai cikin Yahudawa mabiyan Annabi Musa, da muminai cikin Nasara mabiyan Annabi Isa, da Sabi'awa wanda za mu ji bayanin su a nan gaba. Su ne Allah ya tara bayanin su a nan. Wannan zancen ya fi ƙarfi kuma shine wanda mafi yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi a kansa, saboda Allah ya sha kiran al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa su ne almu'minuna.